Masu kallon mu, assalamu alaikum, sannunmu da saduwa, sannunmu da haɗuwa a cikin wannan shiri na mai farin jini, shirin rabin ilimi. Shirin rabin ilimi shiri ne da kuke turo tambayoyinku wanda a shehin malamin namu Malam Hamza bin Ishaq yake fassarawa ko kuma yake baku amsa akan tambayoyin da kuka turo. Kafin mu gaiga karanto tambayoyin, malam zai sallama da ku.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To malam, tambaya ta farko take cewa suna na bata ma bai da suna ba, take cewa malam, mijina ne na gane yana bin wata suna baɗala. Ba na zargin sa da hakan kuma ban taɓa tunanin zai hakan ba. Allah ne ya bani ikon ganewa. In na samu matsala da shi sai ya ringa gaba da ni, yana daɗewa bai min magana ba. Ta kai ma sai ya ɗau wata 3 bai taɓa ni ba. Kuma duk abin da yake min ni nake ba shi haƙuri a karon farko. Kuma kusan duk lokaci in mun samu saɓani nakan koma in ƙara ba shi haƙuri. Duk da hakan malam bana zargin sa, amma hakan na damuna. Ashe mijina yana da wata budurwa da suke aikata ba daidai ba, har yana faɗa mata sirrin abin da ya faru tsakaninmu da shi. Kuma sai ran nan nake faɗa masa abin da yake yi, sai ya kama fushi yana yin borin kunya.
To, Bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du. To wannan abin da aka yi dai gaba ɗaya bai wuce a baki shawara ba da kuma shi don ba tambaya kike yi ba. Tunda kin ce da kin ce ba kya zargin sa, kuma yanzu gashi kin samu wata ma wato wata hanya da kika samu wasu bayanai. Kika san wace hanya ce dai da ta tabbatar miki cewa yana bibiyar wata, kuma kin gaya masa abu kuma ya sake sarƙafewa ko in ce ya sake rikicewa. Abin dai da za a yi gaba ɗaya magana ce ta haƙuri, ba abin da za a yi sai dai haƙuri. Ki ci gaba da yin haƙuri kuma da neman ku sasanta da ke da shi. Abu na gaba shine ki sake kallon ke a matsayinki na rayuwarki. Akwai wani abu da kike tauye masa na zamantakewar ku, ko kuma a kan rayuwar taki akwai wani abun da baya so wanda kike gudanarwa. So da dama mazaje da kan bar matansu su tafi neman wasu mata, kaso mai tsoka shaiɗan ne yake kai su. Amma a wasu lokutan kuma akwai wasu dalilai da suke sawa suke tafiya wajen neman wa'innan matattakin. Daga cikin irin wa'innan dalilan shine akwai halayyar su matan nasu. Wataƙila kina da wani laifi da kike masa wanda ya jawo yake ganin ma bari ya watsi da ke ya tafi wajen waccan, ya tafi yana neman wata a waje. Ko dai ƙazanta ce, ko rashin mu'amala mai kyau, ko wani abu dai makamancin haka wanda yake jawo ya watsi da ke tafi. Tunda kina magana sai barki ma wata 3 baya saurarar ki, ba shi ba ki a tsawon wannan lokaci. Saboda haka dai shawarar da nake baki, ki waiwayi karan kanki ki ga me yake haɗa ku rigima. Idan wanda za ki iya magancewa ne a karan kanki kin tabbatar cewa daga gare ki ne, to sai ki magance wannan matsalar idan daga gare ki ne. In kuma matsalar da take haɗa ku daga gare shi ne, kin tabbatar shi ne laifinsa ne ba naki ba ne ba, to sai ki ƙoƙari ki shigo da manya cikin harkar waɗanda za su bibiyi maganar su ga me ya kamata a yi a kanta, a samu kyakkyawan sulhu tsakanin ke da shi a tafi. Maganar neman waccan ku da yake yi wani abu ne wanda yake da wahala ƙwarai da gaske. Wataƙila ke labari aka baki, wataƙila kuma wani abun da yake ga wasu 'yan alamomi kika gani, ba ki da tabbas zina suke yi da shi da ita. Amma dai ke kin zargi hakan, wannan ki kau da kanki daga kansa. Ba za ki iya hana shi ba don ba ki san gaskiyar maganar ba. Amma in kuka samu kyakkyawar fahimta da ke da shi, za ki iya ba shi shawarwari. Wataƙila in aka yi dace a shawarwarin da za ki bayar, sai ki ga an dace cewa ya daina sauraron wata mata a waje ko kuma wata yarinya a waje. Ina ganin wannan shine abin da ya kamata a yi insha Allah. Allah ya mana muwafaƙa.
Amin. Wannan ya ce malam, ya halatta mutum ya saki matarsa ba ta fita daga gidansa ba ya mai da ita?
Ƙwarai da gaske, wannan babu haka ma ake so dama.
Mutum ya saki matarsa ba sai ta fita daga gida ba, fita daga gida ba da wani alaƙa da saki. In ka sake ta kuma Allah ya kaddara aka abin nan, Allah dama ce la tukhrijuhunna, kada ku fitar da su daga gidajenku inda suke a zaune, illa an ya'tina bi fashihatin mubayyana, sai dai sun zo da wata barna. Wala yukhrujna, kar a fitar da su, su ma kada su fita. Kar ku fitar da su, su ma kada su fita daga cikin gidajen da aka sake su, su zauna a nan ta yi iddata ta yi komai. Ba komai ba ne sai Allah ya ce la Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Ba ma ke zaman da za ta yi a gidan tana idda, Allah ya sanya wani abu ya faru na alkhairi. Menene abin da zai faru na alkhairin ku? Shine ya zama kamai da ita. Har ma malamai suna cewa idan aka sake mace ya zama an sake ta, idan aka saki mace ya zama wato an mata sakin da za ta iya dawo da ita, ko saki ɗaya ko saki biyu, to ta zauna a gidan kada ta tafi. Har sun kawo su adabu ma da ya kamata wato ta ringa amfani da su. Misali, da farko dai kafin ya dawo ta san mutum ne mai son tsafta, sai ta yi wankanta, ta yi tsaftarta, ta sa kayanta masu haske, ya zama ta zauna tana jiran dawowarsa.
Mm.
In ya dawo ta san mutum ne da yana son a yi masa sannu da zuwa kuma a tare shi, sai ta yi masa sannu da zuwa ta tare shi, tana fara'arta tana murmushinta, ya karɓi kaya ta kai cikin gida, shikenan ta koma ta zauna. Mutum ne da yake son a rinƙa gaishe shi, sai ta rinƙa gaishe shi ko da safe ko da yamma, duk abubuwan da ta san yana so to su za ta rinƙa yi masa.
Mm.
Wannan zai sa sai ya ce to kai matan nan bari in mai da ita don burge ni take yi, kaza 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 sai yi. Ko da kwa su biyu ne a gidan ko su uku ko su huɗu aka sake ta ba ta tafi ba. Kar ta damu da abin da wasu za su ce naci ko naci an sake ta ta ƙi tafiya, ba ruwanta da su. Ai da wata ba su kai haka ba ka auro su, aurowa yake yi. Da haka wannan ke ma sai ki zauna. Ke ma da kike magana cewa ke naci naci wataƙila akan ki abin zai faru. To saboda haka sai ki zauna ki ci gaba da zama kina abin nan iddarki, kuma ba zaman rigima ko zaman gaba ko zaman faɗa da ke da mai gida ba. A zama ne na kyautatawa, zama ne na mutuntawa. Malamai suna cewa shi mijin duk abin da ya saba na yi na alkhairi a gidan za a yi mata. Abin da kawai ba za a yi mata ba shine abin da yake na wajibi, shine rabon kwana, ba za a raba kwana da ita ba, ba zai shiga ɗakin ta ya kwana ba. Amma dai shi zai sa shaidu cewa ya sake ta. Wance wance na sake ta, mutane sun sani. Idan ya tashi mai da ita ma sai ya sake gaya wa mutane, shi yake da iko mai da ita. Wa bu'ulatuhunna ahqqu bi raddihinna. Mazajen su suke da damar dawo da matansu. Haka sai ka dawo da ita, ce wance eh, yau na dawo da ke ɗakin ki. Saboda haka in akwai wanda kika gaya wa da na sake ki, ki gaya masa yanzu cewa na dawo da ke. Haka shi ma in akwai wani abokinsa da ya ba shi shawara na ci a ya gaya masa cewa na saki matata, to sai ce masa to na fa dawo da matata yanzu. Kaji kaji halin da ake ciki, na mai da ita, saki ɗaya ne tsakaninmu da ita. Allah ya mana muwafaqa. Na'am.
Amma wanda ya ce assalamu alaikum malam, ina da tambaya akan menene hukuncin wanda yake wasa da yarinya kuma sha'awa tana zuwa mishi a duk lokacin da suka haɗu da yarinyar.
To wannan ai abu ne da yake wato haramun ne. Ka sani ba a keɓancewa tsakanin mace da namiji. Hadisi ya tabbata cewa idan mutum ya keɓe tsakanin shi da mace, to shaiɗan shi ne yake zuwa na ukunsu.
Mm.
In an ce keɓe wannan kala kala ce. Akwai keɓewa ta ba a ganin ku ma gaba ɗaya, wanda ta fi kowace haɗari. Akwai keɓewa ta ana ganin ku amma ba lallai a san me kuke faɗa ba. Akwai keɓewa ta wataƙila a unguwa ne kuna zaune, zance ne ko wani abu ana yi, wannan kuskure ne. Ko da rana ne za ku koma gefe ɗaya kuna kuskus kuna maganganu, wannan baya zama ya halatta. Saboda haka ba sai ya ce mai hukunci ba, hukuncinsa shine haramun ne. Ka rinƙa yin magana da ita shine. Malam Ahalari yana gaya mana a karatunmu na da muke na hasken musulunci a wannan tasha mai albarka, ai mun tattauna akan wannan matsala cewa wa talazzuzu bi kalamiha, mutum ya rinƙa jin daɗin magana daga wajen wata, suna magana da ita yana jin magana ta ƙayatar da shi, maganar kuma tana yi masa cikin wata rangwaɗa, tana yi masa cikin wani karya fuska da wani karya baki da karya jiki, wato wanda zai jawo wannan abin yana taɓa zuciyarsa, yana taɓa sha'awarsa.
Mm.
Yana yi. Wannan mun tattauna akan wannan duk a wasu karatukanmu da muka yi a baya a wannan tasha mai albarka. Mun tattauna karatunmu na ranar Alhamis ƙarfe 9 cewa wato talazzuz bi kalamiha, duka wannan abu ne wanda yake haramun ne ƙwarai da gaske. Allah ya sauke. Na'am.
To masu kallon mu, kada a shafa, ana kallon shirin Rabin Ilimi ne da kai tsaye daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na Matashiya TV. Lambar turo saƙon ita ce 08096399266. Kafin ma koma ga karanto ga tambayoyin, za mu je mu hutun rabin lokaci.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To masu kallon mu, barkamu da dawa. Wannan ya ce daga Abubakar Adamu, ƙasar Saudi Arabia, ya ce ina kiran matana a waya muna yin hira wanda zai tayar da hankalinmu. Malam, hakan ya halatta?
To bai halatta ba gaskiya. Ba wai bai halatta saboda haramun ne matarka haram ba ce a gare ka, sai dai bai halatta ba saboda me zai iya dawowa ya biyo baya. Ka kira matarka kai kana Saudiya, ka gaggaya mata wasu kalmomi na tada hankali, ka motsa mata sha'awarta, kuma baka gurin. To in ka kashe wayar kuma ya za a yi? Kaga baka san inda za ta nufa ba. Saboda haka wannan kuskure ne, wato abu ne da zai iya jawowa ta iya faɗawa cikin muguwar ɗabi'a. Domin wani abun da kake yi motsa mata sha'awa ne, kuma in akwai tsautsayin wata ƙofar da za ta iya faɗa wata ɓarnar a gidan ko a ɗakin wani, ko wani ya shigo gidan, ko kuma a gidan akwai wasu wanda suna kwana a gidan wanda suke da matsala irin wannan, za ta iya faɗawa ciki kai baka sani ba. Saboda haka wannan magana ma ba taku ba ce tsakanin kai da ita. Abin da ya shafi wannan kawai babu wannan magana. Kai in ka san kanka, ita baka san kanta ba. Kuma idan watakila kana da matakan tsaron kanka, ita tana da matakan tsaro. Ta iya yiwuwa gidan akwai jama'a, ta iya yiwuwa gidan ba kowa, daidai da wani zai shigo ne. Saboda haka ba a neman duk wani sanadi da zai kai zuwa ga ɓarna, ba a son sa. Zari'a idan za ta kai zuwa ga ɓarna rufe ta ake yi. Haka idan abu haramun ne, to abin da zai kai zuwa ga haramun ɗin shi ma hanyar rufe ta ake. Da haka wannan asali kai magana kai da ita ko wani abu duk ba zai zama haram ba, amma zai zama haram ne ta hanyar abin da zai iya haifarwa. Ka gama magana kamar mutum ne, mutum ya taɓa mace ko mace ta taɓa namiji ko mace ta taɓa mace, kuma sai ka batta haka. To bayan ka taɓa ta ka batta, kuma ka san abin da zai biyo baya? Baka sani ba. To ka zo ka ce mata kaza, ka ce kai ka san me kake faɗa, kuma ka tafi ka batta, waya an kashe ɗif, shi kenan babu ita.
Ba shauran wani abu kuma. To ya za a yi? Tunda ba biyan buƙata aka samu ba. Da an samu biyan buƙata to alhamdulillah sai a ce magana za ta biya buƙata. To wannan kuma wani hukunci ne za a kalle shi daban. To magana ba ta biyan buƙata sai dai ta motsa sha'awa, kuma shikenan daga nan an kashe waya, kuma sai abin da zai biyo baya biyo baya. Allah ya tsare mu. Da haka baya halatta kai haka. Na'am.
So wannan ta ce assalamu alaikum daga Zainab daga ƙasar Saudiya. Ta ce mun rabu da mijina lokacin muna Difa, kuma ni 'yar Maiduguri ce. Mijina ya sake ni sai na koma Maiduguri gaban iyayena. Bayan tahowa ta da sati ɗaya sai ya fara cewa ya mayar da ni. Ni kuma sai na ce masa ban maidu ba sai ka zo ka nemi iyayena ka ce musu ka mayar da ni saboda na zo da takarda. Amma kuma in ce musu zan koma ko kuma ka kira waya, amma bai zo haka ya yi hakan ba. Muka yi wata 7 har mahaifiyata ta rasu amma bai zo ba. Ni kuma da na samu miji sai na aure na, sai aka ce aure bai ba, sai na mayarwa da mijina sadakin da ya bani. Sai wancan mijin da ya sake ni a farko sai ya ce ya haƙura da ni. Ko malam a wani hali nake?
To kin ga yanzu kin yi batan bata kankan. Kamar yadda muka faɗa ne, wannan tambayar an yi ta a baya, mun tattauna ta ƙwarai da gaske. Sake dawowa dai aka yi da ita, ko bata ji ba ne ko kuma a'a ban sanya abin yake ba, mun tattauna ta ƙwarai da gaske. Abin da yake faruwa irin wannan kwamacala, mace mutum ya saki mace to ya kafa shaida. Idan zai mai da ita ya kafa shaida saboda gudun irin wannan. Yanzu da ya ce ya dawo da ke, shi da ke kuka yi magana. Da Allah ya sa ya kafa shaidu wane da wane, ko ya bugo waya kamar yadda kika faɗa, na mai da matata, ba za a bari ta yi aure ba. Amma ke da shi kuka yi magana, wataƙila ba ta gaya wa kowa ba, kuma ta je ta yi aurenta. Bayan ta aure kuma ka zo ka sa rigima a kai kuma, sannan kuma ta maida wancan miji aure, aka ɓata aure za a ci, ko kuma ma dai sakin ta yi oho. Kuma yanzu ka zo kai ma ka sake zamiya ka ce kai ma baka muradin mai da ita. To yanzu sai a yi magana guda ɗaya ke da shi, shine abin da za a yi. Malam eh ka sake ni yanzu, ka bani takarda in tabbatar ka sake ni. Shikenan sai ya rubuta takarda ya ce ga takarda, na sake ki tun lokaci kaza zuwa yanzu, ko kuma yanzu na sake ki daga yau ɗin nan. Shikenan daga nan kuma sai ki nemi miji da zaki aura sai ki aura. Wannan shine abin da ya kamata. Allah ya taimake mu.
Amin. Wannan ta ce cewa idan mace ta yi mafarki kaza ta yi ƙwai alkhairi ne, shi nake son sani, jazakallahu khair.
To ba zan iya amsa ba ƙwarai da gaske kai tsaye. Ba ni da wata masaniya da ilimin mafarki ta wannan ɓangaren cewa in ta mafarki kaza ta yi ƙwai kaza ne. Sai dai kawai in yi miki fatan alkhairi, domin ƙwai abin alkhairi ne. Alamu ne suke nuna haihuwa. Saboda haka Allah haka wataƙila Allah zai baki haihuwa idan mai miji ce ke, in ma baki da miji wannan yana nuna kamar zaki haihu ne. Amma kai tsaye bisa wani nassi ba ni da wani nassi da yake tabbatar da ƙwan kaza me yake nunawa a cikin mafarki. Ban san wannan ba ƙwarai da gaske. Na'am.
To masu kallon mu duka duka a nan za mu rufe wannan shiri namu na wannan makon, sai kuma wata Alhamis ɗin idan Allah ya haɗa mu. Kafin mu rufe malam zai muku sallama.
To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To a madadin abokan aiki, Masa'uda Abdullahi ce ta sada na ku, ni Yahaya Bala Fage da na karanto tambayoyin naku nake cewa saduwar alkhairi.